Wanda ya azumi ranar Arfa zai samu lada mai girma. Wanda ya azumi ranar Arfa, domin daidai yake da kamar kayi shekara, ko za a kankare maka zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa.
Azumin Arfa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahtasibu ala Allah, ibada ce da yake neman lada a wajen Allah, kuma yana a faɗa cewa Allah yana kankare zunubin shekara 2. Duk wanda bai je aikin hajji ba, to akwai buƙatar ya azumi na ranar Arfa, za a kankare ma zunubin shekara 2 da ta wuce da shekara mai zuwa. Ga layya a cikinta, ga zuwa sallar idi a ciki. Da haka yan uwana, mu zage damtse, mu ƙara himma da ƙoƙari wajen yawaita ibada a cikin waɗannan kwanaki. Fatanmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da ainihin wato waɗannan kwanaki.
Siyam yawm Arafa, alaysa kadhalik? Babin da ya zo na azumin ranan Arafa. Qala hadathani Yahya an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah an Umair مولى عبد الله بن Abbas an Umm al-Fadl bint al-Harith anna nasan tamaru indaha yawm Arafa. Wa'yansu mutane suke jayayya a wajen ta ranar Arafa. Wannan ce manzo Allah na azumi, wannan ce manzo Allah baya ba azumi yake bai, ana tsaye Arafa. Fi siyami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fa qala ba'duhum huwa sa'im. Wai suka ce ai huwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, damirul fasl kenan mabni ala sa'imun, yana azumi. Wa qala ba'duhum laysa bisa'imin, a ba azumi, baya azumi. Wannan sun ce yana azumi, wannan sun ce baya azumi. Kowanne zato yake ya fada, ba wai yakini tabbas ne da shi ba. Wannan ya ga ranar Arafa akwai azumin Arafa na da kyau, wannan kuma ya ga wanda ke sai Arafa ba sai ya azumi ba. To yanzu ake so a samu tabbas. Fa arsaltu ilaihi bi qadahi labanin, tace sai na ɗauki mazubi ko ƙwarya na cika da nono aka kai ma manzon Allah yana tsaye farfajiyar Arafa gaban mutane, wa huwa waqifun ala ba'irihi fashariba. Ana mika manzon Allah sai ya sha.
Azumtar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar da ake kira rana Arafa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadithai sun zo sahihai a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i waɗanda ke kwaɗaitarwa dangane da azumin Arafa da alkawarin cewa yana kankare zunubi na shekara guda ko kuma makamancin haka. To sai dai wani abin mamaki shine ita wannan Arafa ta bana, kamar yadda ta taɓa faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba a baya, ta yi daidai da ranar Asabar. Ita kuma ranar Asabar rana ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramtar da yin azumi a cikinta in ba azumin farilla ba, wato in ba azumin Ramadan ba, idan ba azumi na kafara ba wanda yake na farilla, idan ba azumi na nazar ba, da duk wani azumi wanda zai zama na farilla ne kamar ramuwar azumin Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin azumin nafila ko mustahabbi a ranar Asabar. Hadisi ne sahihi wanda wannan hadisi al'imamu Abu Dawuda da Ahmad da al'imamu al-Baihaqi sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Ranar Asabar kar ku yi azumi sai azumin da aka farlanta muku. To wannan hadisi lafazin shi ƙarara ne, ba shi da wata ƙura a kai, hani ne kai tsaye. Ya ce ranar Asabar kar ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku. To duk wani azumi matuƙar ba farilla ba ne, to haramun ne yin wannan azumi a ranar Asabar ɗin, da dalilin cewa la tasumu, kar ku azumta, kada ku yi. Annabi ya hana, ya yi tsawa, sai ya kaidi da cewa illa fi mafturida alaikum, sai dai azumin da